Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da sahiya. Amma gobara tana nan tana cin gida a PNDS Tarayya. Muhammadu Isu ya hido bayani official, ya cir da Allah wadai da bayanin da lauyoyin Bazoum suka yi, suke tuhuman shi na cewa wai akwai sa hannun shi da aka yi juyin mulki. Su ma kuma sun hiddo sun yi raddi. Ku zo mu sha labari. Bayan le 2, lauyoyin Bazoum suka je suka yi wani taron su na iskanci a Dakar, suna maganganu na rashin respect ma ga shugabanninmu, musamman ma General Tchiani, wanda har yanzu suke kiransu wasu junte kawai. General Tchiani babu wani general da mai babu komi, manque de respect na kirki da suke yi ma shugabanninmu. A ciki le 2 suka yi magana, suka ce za su aika ma fondation kin Mo Ibrahim, wanda Muhammadu Isu ya ci wani kyauta, kuma suke ce za su aika a wurin da a tsaida shi, har suka tuhumi Muhammadu Isu da cewa yana cikin wanda suka sa hannu aka yi ma Bazoum juyin mulki. Le 2 aka yi wannan magana. Le 3, Muhammadu Isu daga cabinet shi da sunan Fondation Muhammadu Isu suka hiddo bayani, suka ce sun yi cir da Allah wade da wannan tuhuma da aka yi mishi. Muhammadu Isu ya ce ya san da cewa wa'annan mutanen sun zamna ne suna tantamnawa, suna ganin hanyoyin da za a hiddo Muhammad Bazoum. Muhammadu Isu ya ce ya san da cewa yanzu ana neman a yi Niger guda ce. Muhammadu Isu ya ce wa'annan mutanen zaman da suka yi kamata su yi concentrate bisa libération kin Muhammadu Isu, ba su riƙa hiddo wasu maganganu na yarinta ba suna tuhuman shi wanda ba su da amfani. Muhammadu Isu ya ce takardun nan da mutane kusan 5,000 suka sa hannu, ya ce shi dai a tunanin shi an sa hannu ne don a hiddo Muhammad Bazoum, ba an sa hannu ba ne don a tuhumi Muhammadu Isu. Ya ce ma wa'annan lauyoyin su je su yi aikin su, su yi concentrate na abin da zai kawo musu amfani, su daina wasu amma soki burutsu. Wannan da cabinet kin tsohon président Muhammadu Isu. Le 3. Le 4 jiya, su ma lauyoyin nan sai suka maida ma Muhammadu Isu, suka ce ai su dama ba tuhuman shi suka yi ba, amma sun ce ne za su je su yi ma Fondation Mo Ibrahim magana. A ciki har suka yi magana ita ma ta rashin mutunci ko kuma rashin respect ga shi kanshi a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu. Wai suke ce mishi inda gaske ne yana so a saki Muhammad Bazoum, ko kuma in maganganun da yake da gaske ne, to ya riƙa maida su bisa action. Wai inda gaske ne yana so shi ma, wai inda gaske ne shi ma yana goyon bayan a saki abokin shi, me zai hana shi ya je shi ma ya yi signer wani takardan ta cewa a zo a saki Bazoum? Inda gaske ne wai ai ya san amma 'yan juyin mulki nan da suke Niamey, me zai hana ya yi musu magana? Dole ne mu yi magana wannan abun, tun da wayannan mutane ne sun je sun tattaru a Dakar suna kulla ma ƙasar mu mugun abu. Ta ne za a ce ba zan mu hito mu maganta abun nan ba? A ciki kuma sabon salo ne suka ɗoka na cewa yanzu su sama shi tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isu pression, tun da yana Niamey kuma yana mu'amala da wanda suke mulki a yau. Kenan a sa mushi pression suke gani, musamman ma in an je an taɓa harkan wasu kyauta da aka bashi da wasu ɗagin kafa da za a yi mishi ta hanyar Fondation Mo Ibrahim. Ganin su in sun sama Muhammadu Isu wannan pression kin, kuma yana iya sama shugabanninmu su Baba Tchiani pression don su saki Bazoum. Wannan shine salon da wa'annan mutane Muhammadu Isu ya maida musu, su ma sun maida. Don in je kun karanta déclaration kin wannan collectif kin, ko in kun saurari discours su da suke yi, gaba ɗayan su sans exception kullum abu ne suke yi, amma lauyoyi ne ya kamata a ce da manyan mutane suke wani harkan, amma abu ne suke na farko babu wani professionalism. Discours su da letterorin su zaka gani abu ne da manque de respect, abu ne unrealistic. Magana ce ba suna yi ba da a zo a sasanta da hukumar Niger, magana ce suke yi har yanzu wai su suna ga kaman suna da ƙarfi da za su zo su tilasta ma Baba Tchiani don ya saki Bazoum. Sun kasa ganewa da cewa Bazoum yau kaman wuyan Niger ne aka riƙe. In an sake shi yana iya zuwa ya tada mana wata tarzoma, musamman ma ministorin su da yawa suna nan ƙasashen waje suna neman su kula mana wani abu, da yaran su da yawa suna nan ƙasan waje. Idan aka bar Bazoum ya kubce ya hita, Allah kawai ya san haɗarin da zai iya kulla mana. Kenan ba lokacin sakin Bazoum ba ne yanzu. Kullum muna ƙara maimaitawa, gashi nan dai ta zo ta rikice. Sun tuhumi Muhammadu Isu, Muhammadu Isu ya hito ya maida, kuma su ma sun ƙara maida mishi. Wuta dai yanzu tana nan tana ta ce tsakanin MPNDS Tarayya, amma ba su so mu yi magana tunda sun san cewa abun ba kyau gare shi ba, amma dole ne 'yan ƙasa su san labarun da suke tafiya a cikin ƙasarmu Nijar da labarun duka duka idan sun hito. Allah ya samu dace.